Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna Kwartan Manya, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Lala ta yana kama hannunta yana rungumo ta tare da suka zauna a falon. Ita ma Mom Salma zama ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon. Kowanne suka kalli fuskarsa zaka ga yana ɗauke da matsanancin fara'a, musamman Mom da a kullum take mafarkin ganin familinta a cikin wannan yanayi. Ita dai Zainabu tunda ta zauna bata ce masa komai ba, sai Mom da take ta jansa da hirar tafiyarsa da kuma dawowarsa. Kusan minti 15 suna hira, sai dai hankalinsa na akan Zainabu da ta yi shiru, yawan zuban nan nata ta ragu, ko don cikin da take jikinta ne? Tunanin da yake kenan kamin ya miƙe daga tsaye yana cewa, "Mom, yau fa za mu koma da Zee gidana, mu bar gidan Daddy daga yau." Sake kallon sa Mom ta yi cike da mamakin wani gida kenan? Ita ma Zainabu a wannan karon shi take kallo. Wannan wanda ya kamar wanda ya binciki zukatansu ya ci gaba da cewa, "Gidan da Daddy ya ce ba zan koma ba sai ya ga hankalina a gabansa tukunna. Ai yanzu na yi hankali ko Mommy, tun da ga Zee nan ta kusa haifo min da baby na." Yayi maganan yana dariya haɗe da sosa ƙeyarsa yana mai jin kunya. Mom Salma saki kawai tayi tace, "Kawai wuce ka bani wuri. Ai ni wannan magana ba da ni ba a lokacin kuka yi ba, ban sani ba. Kaga ko bana shiga haka kurum ba. Dole sai dai kayi haƙuri zuwa nan da kwana 2 Daddyn ka zai dawo daga tafiya, sai mu ji me zai ce. Idan ya amince to." Habbab ne ya dawo da baya don har ya fara tafiya zuwa side ɗinsa don ya watsa ruwa kamin ya fito. Jin maganar Mommy ya sa shi tsayawa, babu kunya yana haɗa rai kana ya ce, Wane ne zai zauna, Mom, sai Daddy ya dawo?" Habbab ta basa amsa kamin ta ji me zai ce. Murmushi yayi na ina ma haka zai faru da shi. Mom, ai tun kamin na sauka a Lagos Daddy ya san da ina tahowa zan tafi da matata. Don haka Mom, ki sa ta ta shirya komai nata. Har kayan nawa na yafe na yi a gidana. Wankan ma na yafe na yi a gidana. Tsayawa Mom Salma ta yi tana kallon sa cike da mamaki, wanda Habbab ya zo ya wuce Zainabu ne yayi magana ƙasa-ƙasa, daga shi sai ita ne yake ita zata ji, ya ce, "Ai na ƙara kwana ɗaya ba tare da ke ba Zee, tabbas a washe gari mutuwa zan yi." Ɗago da idanunta ta masa wani irin kallo da ya fahimci inda ta nufa, tabbas ya san da daru a zuciyarta game da shi. Murmushi yayi yana hayewa upstairs ɗin falon yana barin Zainabu da Mommy Salma da ta tafi duniyar tunani, don tabbas ta san Habbab kaifi ɗaya ne, idan ya ce ba abu to fa sai ya yi shi zai samu sukuni. Numfashi ta sauke a hankali kana ta ce, "Zainabu, je ki shirya ki fito daga dining sai ku wuce kawai." Kallon Mom Salma Zainabu ta yi kana ta ce, "Tab Mom, ta yaya zan bi shi kawai daga dawowarsa? Kuma fa Daddy a nan ya ce mu zauna." Takowa zuwa inda Zainabu take Mom ta yi tana dafa ta kamin ta ce, "Babu yadda za mu yi, ba mu da hurumin hakan. Habbab ke saboda shi ya ajiye ki ba mu ba, shi yake da iko da komai. Ki yi haƙuri kin ji, ki je ki kimtsa." Kallon Mom Salma Zainabu ta yi kana ta ce, "Mom, ni a shirye nake, ba wani kimtsa da zan ƙara." Tana magana haɗe da gyara zamanta a kujerar falon. Suna a haka ne Habbab ya sauko, kallo ɗaya yayi mawa inda suke ya fahimci durgar da suke tsakanin Mom da Zainabu. Dining area ya nufa wanda ya sa Mom nufarsa don shirya masa komai. Sai murmushi yake don ya san Zainabu matsoraciya ce da zulumin kamar ya zo yi mata mugunta irin yadda ya saba yi mata a baya yake sa ta yin hakan da take yi na rashin son bin sa da take yi. Kallon inda suke Zainabu tayi tana kau da kai ganin yadda Mom Salma ke sai wani nan nan take da shi kamar wani yaron goye. "Baki san waye shi ɗin ba ne, Mommy." Abin da take cewa kenan a zuciyarta. Tana jin Mom na masa nasiha ya kula da matarsa. Ita dai Zainabu tana jin su har ya miƙe yana cewa, "Mom."
Ina jiranta a mota. Da idanu ta bisa Zainabu, kana cike da haushi da mamaki tace, "A'a, wai ma Mommy ba za ki zo ba? Shine zai tafi da ni daga ni sai shi?" Murmushi Mom Salma ta ce, kana tace, "Zan zo mana Zainabu, zan zo. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru tsakaninki da Habbab insha Allahu, sai alheri. Na san fargabar da kike yi, kin san yanzu Habbab ya canza, ba zai miki abin da yake yi miki a baya ba. Habbab na son ki ba kaɗan ba. Ni dai ma a yanzu sai dai na ce don Allah ki kular min da shi, don ko wani hali Habbab ya shiga to sai dai sanadinki Zainabu. Ga Habbab nan a hannunki." Tana maganar haɗe da gyara mata mayafinta, tana kama hannunta suka fice zuwa farfajiyar gidan. Ɗaya hannunta da jakar Zainabu ne da duk wasu abubuwan da take buƙata. Habbab ne da isowarsu ya buɗe mata ƙofar, ya buɗe mata motar yana ta shiga haɗe da ɗaga ma Momi hannu. Hugging ɗin mominsa yayi yana mata sallama kamin ya zagaya mazauninsa yana ma motarsa key haɗe da fara ficewa daga a hankali. Har suka bar gidan Mom Salma na ɗaga musu hankali, sai a lokacin hawaye ya fara bin ƙuncin Zainabu, wadda a lokacin bayan lokaci take sa hannu tana ɗauke su. Yana kallon ta ta gefen idanun shi, amma sai ya sa cool music yana tashi a cikin motar shi. Takaici ne duk ya ishi Zainabu, wanda ganin yadda yake tafiyar kamar ba zai yi ba, ga waƙa da take tashi, yasa ta dafe kai tana juyawa tana kallon sa, kana tace, "Ni karatun Kur'ani, ka kunna min karatun Kur'ani nake so ji, ba wannan ba, ko ka kashe mu." Tayi magana kaman wata boss. Hannun shi ya kai yana kashewa kamin ya ci gaba da driving, hankalinsa a kwance, yana jin wani irin nishaɗi da farin ciki a zuciyarsa. Yau shine da Zee ɗin shi da yake daɗe yana da ƙishirwa da irin son da yake tattali da zai nuna mata a lokacin da suka zamana daga shi sai ita. Gani tayi tafiyar tasu ta ƙi ƙarewa, kaman ba za su kai ba, don bata san ina ne gidan nasa yake ba. Hakan yasa bacci ya fara ɗaukar ta, don titar a cikin shi take. Juyawa yana kallon yadda baccin ya ɗauke ta, ya rungumo ta yayi yana a hankali yana kwantar da ita tana yin filo da kafaɗarsa. A haka har suka isa gidan nasa, wanda da ganin girman gidan da tsaruwarsa yasa ni na kai ƙara buɗe idanuna tun daga farkon gidan. CC camera ta musu welcome, ga sojoji da suke gadin gidan gaba ɗaya ko ina. Wangale wangale katafaren gate ɗin aka yi suna shiga, wanda har ya tsaya bata sani ba. Fitowa yayi a hankali yana zagayawa ɓarin ta, don nauyin bacci ne ya ɗauke ta. Wannan ya sa shi ɗaukar ta cak kamar wata baby yana nufar babban falon gidan da ita, wanda bai daidaita a ko ina ba sai a ƙayataccen master bedroom ɗinsa, wanda faɗin kayatuwar da yayi ba zai faɗu a baki ba zai faɗu ba. A can tsakiyar bed ɗin nashi ya kwantar da ita, wanda ƙamshin turaren bedroom ɗin ya sa Zainabu fara buɗe idanunta a hankali. Hango Habbab ta hango can gurin wardrobe yana sauya kayan jikin shi zuwa short nika da ƙaramin singlet da ƙaramin t-shirt. Saurin rintse idanunta tayi, wanda sai da ya gama kimtsa kansa ne sannan ya ɗauko kaya marasa nauyi ya nufi inda Zainabu take kwance. Yana jin sautin karatun Kur'ani yana tashi a hankali kamar yadda ta nuna masa tana so. Hakan yasa ta ji sanyi a zuciyarta. Tana jin ya ɗago ta yana kwantar da ita a jikin shi, yana wani sauƙe nannausar ajiyar zuciya. Kissing ɗin lip ɗinta yayi yana faɗin a hankali cike da murya mai kama da raɗa da cewa, "I love you, my Zee." Yana tsotson bakinta cikin wani irin salo da yasa Zainabu saurin buɗe idanunta tana ƙwace bakinta haɗe da son tashi daga jikin shi. Hannunta ya riƙe yana haɗawa da nashi, kana ya ƙara manne bakin shi da nata yana haɗewa, yana ci gaba da tsotsa da tsotson leɓɓanta cikin wani irin rikitacciyar salo da ya saba. Da yasa ta yin lamu tana jin jijiyoyin jikinta na saki. Ta kasa ɗaga hannunta ba tare da ta yi yunƙurin dakatar da shi daga abin da yake yi mata ba, tamkar wani mayunwacin zaki. Lumshe idanunta tayi kawai tana zaman jiran lokacin da zai cika ta don kansa. Janye bakinsa yayi daga nata a hankali yana kallon fuskarta da ta buɗe idanunta tana kallonsa. Murmushi ya mata, kana ya matsa daga gareta yana riƙo hannunta haɗe da miƙar da ita daga zaune. Ganin yadda take Ganin yadda yake kashe ta da idanu yayi mata ƙur yasa Zainabu yin ƙasa da nata idanun, don ita har yanzu tana jin nauyin Habbab ɗin. Ina son ki Zee. Zee na Habbab. Saurin kallon shi tayi cikin lamarin da take tamkar almara, so take ta gaskata mawa kanta da zuciyarta. Wai shin da gaske Habbab ɗin ne yake cewa yana son ta a yau? Kullum jin abin take ta zo mu ji ta tamkar tatsuniyar yara. Ganin yadda ta lula duniyar tunani, hawaye na taruwa a ƙurmin idanunta yasa Habbab rungume ta yana mata magana a hankali daidai kunnenta. Zee, da gaske kar ki kokwanto, Habbab naki ne ke kaɗai, ina matuƙar son ki Zee. Murmushi tayi tana raba jikinta da nashi, kana tace, ban san Habbab da ƙarya ba, amma na san shi da faɗin koma meye in dai ya zo bakinsa a lokacin da yake buƙatar jin ɗumi ko albarkatun Zainabu. Kuka ta fara yi a hankali tana riƙo hannayensa duka, kana ta ci gaba da cewa, Habbab, ka yi komai da Zainabu, amma kar ka yi ƙarya wai kace kana son ta, kana so na, duk don ka samu biyan buƙatar ka. Ni Zainabu ba zan hana ka ba, ai komai nawa naka ne, kai ne dai ba nawa ba. Zee, me yasa kika ce haka? I'm totally changed. Na sauya Zee, ke kaɗai ce nake so a yanzu, ki yarda da Habbab please. Zainabu ta yi murmushi ta yi tana na to ya na iya, kana ta buɗe baki a hankali cike da sanyin murya ta ce, ta ya zan yarda da haka kai Habbab? Ka na fa san ka, na san yadda yini ɗaya kake yi idan baka tare da mace ba, to ta yaya hankalina zai yarda a can inda ka je baka yi mu'amala ko da matar da ka saba ba? Iska ya fesar a iska bisan bakin shi ya furzar da ƙarfi yana dafe kanshi da ya ji yana yi masa wani irin nauyi lokaci guda. So yake fahimtar da Zainabu amma ya rasa ta inda zai fara. Jin sautin kukanta nata ne ya sa shi cike da muryar rarrashi ya ce, Zee, wallahi ki yarda da ni Habbab, tun ranar da na ɗanɗani daɗin ki nake jin sauran matan salam kin fi su Zainabu, ke kaɗai nake ci gaba da mu'amala, na daina komai, na bar neman mata, yanzu ma har ƙwaya na daina sha. Please Zee Habbab, ki yarda da ni don Allah, na daina komai, na fi maraya maraicin rashin ki a tare da ni Zee. Na yi ma Mom magana akan zan turo a taho min da ke, ta ƙi amincewa da hakan, amma yanzu ba gashi na dawo ba, kuma na yi miki alƙawarin duk inda zan tafi ko wace tafiya ta kama ni da ke zan tafi. Zee, please ki yarda da ni. Saurin kai hannunta tayi tana rufe masa baki ganin yadda yake mata magiya kamar wata uwar shi, duk yana neman ya susuce a lokaci ɗaya. Murmushi tayi tana cewa, na yarda da kai, na yarda da mijina, tuni na san soja na baya ƙarya, ko da kuwa mutuwa zai gani abin da ya tunkara baya taɓa saka shi yin baya. Ina son ka Habbab. Tayi magana tana narka fuskarta tamkar wacce take shirin fashewa da kuka. Murmushi yayi mata cike da jin daɗi, ya kama hannunta yana kissing, yana kawar mata daga bakinsa da ta rufe, yana shafa gefen fuskar shi da sajensa. Wani irin yar ta ji wanda hakan ya sa ta saurin kauda hannun nata tana miƙewa tsaye. Shi ma miƙewan yayi yana cewa, ina zaki je? Kallon shi tayi cike da tsantsan nuna soyayya tace, privacy, ina son na yi wanka na ɗauro alwala sai na ci abinci, fatan dai gidan namu da abinci ko sai na shiga kicin? Murmushi yayi yanda tayi maganan ta burge sa ƙwarai. Har yanzu Zee tana da cin abinci kenan, bare kuma yanzu da abun ya zama na biyu. A'a, komai yana nan yadda Zee na take so. Da cook mai mana girki yanzu komai ma is ready. Zo na goya ki na kai ki privacy. Dariya ta saka tana maƙale masa kafaɗa. Allah baki isa ba sai kin hau. Dariya ta sa mai sauti zata zille masa dan taro ta yayi nan tayi privacy da gudu yana biyo bayanta. Ko privacy a tare suka yi komai, yana fitowa ya sa jallabiya ya fice domin nufar masallaci da ke kusa da su. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Zainabu ke ƙara son Habbab a zuciyarta kenan. Ko a wani hali yake, in dai yana a gida To a masallaci yake jam'i. Hakan ta shirya kanta tsaf, kana ta sa hijab dogo, tana shimfiɗa sallaya haɗe da fara tada kabbarar yin sallah. A falo ya tadda ta wuraren ƙarfe 8:30 na dare. Bata yi wahalar zuwa dining area ba. A tsakiyar falo ta baje abincin shinkafa, miyar wake da ganda, tana ci tana santi. Tana faɗin, "Kai, gaskiya Kings ka iya girki, gashi ka girma favourite dish ɗina." Shi dai Kings sai murmushi yake yi yana cigaba da jera mata. Ita kuma na zuba kaman faifan radiyo. Habab ne ya ja ya tsaya da tuni ya shigo falon, wani irin kishi ne ya ciyo sa.